شوقي المبرح ما ليا، وقد نام جاراتي وأصبح واعيا، حنينا إلى
مولى الرسالة من غدا
شفيع الورى والكل يرجوه وافيا. بنو البضع والخمسين هل لبكائهم بشوق دوا كلا كذلك ما بيا. ألا فاعذروني أو فلوموا، فلم أكد أميز بين الحالتين.
لحاليا.
The Bluetooth device is connected successfully.
ولو كان خاليا. أصف بإشاراتي
فإني لم أبوح بسر حبيبي خل عنك سؤاليا.
أحب الإله الحق
عين محمد أفاض له منه
إليه مثانيا.
سبحان ربي وفق حضرتي قدسي، وسبحان ربي ما أجل إلهيا. إذا ما تلت لي صفات نبينا والنجم أمسى للحقيقة داريا. آمين يا رب. سيدي أبو يوسف. بكلامه فماذا عسى برهام يصبح هاكيا. فعول مفاعيل فعول مفاعل مدى الدهر لا يأتي بحقك ما حيا. Sayyidi Malam Usman Gashuwa, Malam Muhammad Usman Gashuwa, ina gaisuwa. Tashaffu'un fayashfa'u li daha li ajli maqaliya. Alayhi salatullahi thumma salamuhu yuqarribuni khairul bariyati radiya. Alayhi salatullahi thumma salamuhu yunawwiru aqtar البلاد ثنايا. عليه صلاة الله ثم سلام وآل وأصحاب ومن جاء تاليا.
جعلتك آخر
الأنام سفيرا وكل زمان قد أراك مجيرا. بكفيك ربح الخلق طرا وخسر وغيرك لم يلق لديه نقيرا.
وأنت حبيب الله
والملك ملكه
أراك أمينا
للإله نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. أهلا بشهر المولد، شهر العلا والسؤدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke tare da su akan wannan feji mai albarka Sufi Media Connect, ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina taya mu murna ɗaukacin masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kamawar wannan wata mai alkhairi, wannan wata mai albarka, wanda a munasabar wannan wata ne mai alkhairi mai albarka ‘yan uwa suka ga dacewar mu zo mu tattauna akan wannan topic mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar wato alkhairai. Wannan topic kuwa shine wato yadda ake yabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ladaban da ake so, wato wanda zai yi yabo, ladaban da ake so ya zama wato ya sifantu da su, wanda babu shakka a wannan zamanin muna da matuƙar wato buƙatuwa zuwa tattauna irin waɗannan topics masu albarka, saboda ko me za a yi shi, a yi shi ala ilmin, a yi shi ala basiratin. Don musulunci bai bar mu komai mu yi shi kai tsaye ba. A'a, bari dai musulunci ya tsara mana ko me za mu yi shi, to mu yi shi gwargwadon yadda musulunci ya tsara mana, musamman abin da ya shafi janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abu ne da ake buƙatar yin taka tsantsan a cikinsa. Don haka ‘yan uwa, wannan muhadara tamu za ta wato tattauna gaɓa guda biyu. Gaɓa ta farko shine yadda ake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaɓa ta biyu kuma shine ladubban yaban. Yadda topics ne wanda ba sa rabuwa da juna. Dole ana buƙatar mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo ya ladabtu da ladubba na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ƙin bin wannan ladubba ka iya bawa mutum ya je ya sa kansa cikin halaka, maimakon ya samu lada, ya samu kusanci, ƙarshe kuma sai Allah ya kore shi daga rahamarsa. Muna neman tsari, muna neman taimakon Allah ya mana ɗauki, ya kare mu daga asara da taɓewa. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu bi wannan karatu namu a cikin wato fatawa ta mufti ad-diyar al-misriya sabiqan, wato ad-doktor Muhammad Aliyu Juma'a, wanda a yanzu kuma ba ya zama professor, al-ustaz doktor ne, wato prof ne. Wato yayi wata magana mai kyau dangane da yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gina muhadarar tamu akan wannan jawabi nasa. Da farko dai mu sani ƴan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dakta yake faɗa, Professor Dr. Ali Juma'a hafizahullah. Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani zamani da su ahalin da suke jazirar Larabawa, tsibirin Hijaz, birnin Hijaz kenan, wato sun kasance daban-daban, kowa kai a rarraba ake. Ba wani taro da yake tara su da za a ce sun shiga ƙarƙashin wata tuta ƙwaya ɗaya wanda wani jagora yake jagorancin wannan tutar. A tafi Ahmad, aje a ci abinci. Kaji? Saboda haka babu wani jagora ƙwaya ɗaya da yake jagorancin wannan al'umma a wannan lokacin. A'a, ana rarraba ne, zama haka saki babu ƙaidi, mai ƙarfi ya ƙwace nama, wanda ya fi ka ƙarfi ya ƙwace dukiyarka, ya ƙwace iyalinka, ya ƙwace gidanka, ya kashe ka. Haka ake zaune rayuwa dai, ba wani tsari, babu wani shugabanci, babu wani jagoranci. Yayin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya kiraye su zuwa haɗin kai da tattaruwa ƙarƙashin addini ƙwaya ɗaya, ƙarƙashin tuta ƙwaya ɗaya, don ya tsamo su daga wancan hargitsi na rarrabuwar kai Da kuma halaka ta yaƙoƙi da ta mamaye wannan zamani. Da haka sai aka samu shashin mutane sun ba da gaskiya da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ƙara mishi yadda, sayyidina Ali, sayyida Khadija da sayyidina Bilalu da shauran sahabbai. Aka samu wasu kuma suka kafircewa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a wannan lokaci sai aka samu shashin mawaƙa daga kafirai sun tsaya da yin zambo ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai wasu mawaƙansu suka tsaya suka dinga yin zambo ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka mawaƙan musulmi su ma sai suka tsaya kai da fata suna mai da hari. Ina kuke mawaƙa? Ku zo ku ji yadda abin ya fara. Wato mawaƙan kafirai su suka dinga yin waƙa suna yi zambo ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai mawaƙan musulmi su ma suka tsaya kai da fata, duk wanda ya yi waƙa ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hari a cikin wannan waƙa, ya yi zambo ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su kuma mawaƙan musulmi sai su tsaya sai su nazarci waƙan nan tasa, su duba su ga me ya faɗa. Don haka su kuma sai su shirya zambo da hija'i mai ƙwari mai ƙarfi, su ma sai su maidawa kafirai ta yanda abin ya fara kenan. Da haka sai su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko in za su yi zamban, sai su yabi manzon Allah, su yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi masa kirari, su wato girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, su faɗi irin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawawan halitta da Allah tabaraka wa ta'ala yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kirari, su kirari, sannan kuma sai su mayarwa da mawaƙan kafirai, su mayar musu da martani. Ina iya tunawa a nan wato yadda ta gudana tsakanin Sayyidina Hassan ibn Thabit, Allah ya ƙara mishi yadda, da Abu Sufyan bin al-Harith bin Abdul Muttalib, wanda shi ma kafin ya musulunta yana cikin mawaƙa da suke yi waƙa ta zambo su kawo hari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wata rana shi wannan Abu Sufyan ya yi waƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka ɗaya daga cikin mawaƙansa Abdullahi ibn Rawahata kenan, aka ce ya mayan mai da martani. Saboda haka Abdullahi ibn Rawahata sai ya je ya shiryo waƙa ta mai da martani, ya shirya ya mai da martani. Da ya mai da martani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji waƙar ba ta yi ba, domin waƙar da ake ana duban abu biyu, lafazi da ma'ana. Ana so lafazin ya zama mai kyau, wato an sami kalmomi, an samu alfaz da ibarat a cikin waƙar wanda suke masu ƙwari, masu matana, domin lokaci ne da ake takama da fasaha da gogewa. Ana kuma buƙatar ma'anar ta zama mai zafi, wadda in aka yi aka tura wa maƙiyi ya ji irin sukan da aka mishi a waƙan nan, lallai hankalin shi zai tashi. Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Rawaha ya karanta mishi wannan waƙa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji cewa kai, ai waƙan nan bata yi ba, bata yi yadda ake so ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to a kira masa Hassan ibn Thabit. Aka kirawo Hassan dan Thabit, Allah ya ƙara mishi yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka mayar musu da zambo, wannan hari da suka kawo na zambo da suka yi, kai ma je ka mayar musu. Sai ya ce to, ya tashi sai manzo Allah ya ce masa ka je ka nemi taimako da Abubakar Siddiqu, domin Abubakar Siddiqu ya fi ka sanin nasaba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi yake nuna wa Sayyidina Hassan bin Thabit a nan, kada ya je garin zargin magautansa ya taba nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hattara yan izala masu taba danganan Annabi sallallahu alaihi, wallahi sai da manzo Allah ya ce da Hassan bin Thabit fa kaifa bi nasabi, to Hassanu ya zaka da dangane na kuma kakka je garin taba makiyana kuma ka tabo wanda muke da alaka da shi, kamar shi Abu Sufyan bin Harithi yana da alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzo Allah yake da Sayyidina Ali shi ma haka yake da shi. Dan haka kakka je garin taba nasaba magauta na kuma ka tabo nasaba ta, ka je ka koyi yadda nasaba ta take, dan idan zaka yi waƙa kakka taba nasaba ta. Sai ya ce to, ya tafi wajen Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Sayyidina Abubakar ya gaya mai yadda nasabar Qurayshawa take. Sai ya zo ya ce da manzo Allah, na je ya koya min ya Rasulullah, la asullannaka minhum kama tusallu sha'aratu min al-ajin. Ya Rasulullah, zan yi zamban nan, zan taba magautanka, zan kai musu hari, zan kuma tsame ka daga ciki, nasabar ka ba za ta shigo ba, zan tsame ka kamar yadda ake tsame gashi daga cikin kullu. Manzo Allah sai ya ce to je yi, Allah ya Ruhul Qudus yana tare da shi.
Ko kuma Allah ya karfafe shi da Ruhul Qudus, shine mala'ika Jibrilu. Shine fa ya je yayi waƙa. A irin waƙoƙin da yayi na martani ga shi Abu Sufyan bin Haris, yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in fa sharrukuma li khairikuma fida'u. Har inda yake cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u, lisani sarimul la aiba fi wa bahari la tukhaddiruhu dila'u. Wanda wannan waƙar ita ce ta sa Nana Aisha ta ce ta yafe wa Hassan ibn Thabitin abin da ya mata. Aka ce ya Ummul mu'minin Aisha, Hassan ibn Thabit fa shi ma yana cikin wanda suka kutsa cikin wannan tuhuma da aka miki ta kage. Sai ta ce ai wasu baitoci da yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ta yafe masa. Kaji yadda ake soyayya Alaji, kaji yadda ake soyayya. Masoyin masoyi masoyi ne. Kuma yadda wannan yake faɗa cewa ni ba za ka taɓa samu na ba sai masoyin masoyanka, maƙiyin maƙiyanka, ko sun kyautata ko sun munana. Idan mutum yana ƙin ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ko ya kyautata mun ni ma na son sa, kowace irin kyautata ya mun. In kuma mutum yana son ka ko ya munana mun, to tunda yana son ka ina son sa. Ka ji haƙiƙanin soyayya yan uwa, yadda Nana Aisha ta ce tunda ya mata gashi abin da ya mata ba mai da, amma tunda yau manzo Allah san wannan waƙar to ta yafe mishi, ba wata matsala. Haka soyayya take. Shi yasa aka ji Shehu namu yana cewa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wa khairu jalisi man yuraddidu zikrahu uhibbu fatan yashdu bilam dahi lafiza. Fiyayyen abokin zamana, Shehu ya ce duk duniya wanda nake so in zauna da shi babu kamar saurayi, in samu saurayi da yake da murya, in ji yana saba yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga murya. Shehu ya ce to in kana neman fiyayyen abokin zamana to wannan ne. Ka ji masoya na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To in kowa mana wancan kisar da Hassanu yayi waƙan nan, manzon Allah ya ji wannan waƙa, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi, yayi farin ciki da waƙan nan, saboda Hassanu ya yi ta yadda manzon Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. Ai kwanan da nan manzon Allah ya shiga wajen Nana Aisha yana murna yana farin ciki, ya ce Nana Aisha, ya Aisha, laqad radda alaihim Hassanun fashafa wa ashfa'u, kama qala alaihi salatu wassalam. Ai Hassanu ya mayan musu da martani, ya mayan musu da martani zamban nan da suka mun. Fashafa, Hassanu ya waraka, wa ashfa ya warakar, ya waraka, ya warakar da duk wanda wannan waƙa ta sa shi ya damu, wadda aka yi ta zambo ga musulunci da zambo ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk waƙan nan ta dame shi, to idan ya zo ya ji ta Hassanu bin Thabit, Allah ya ƙara mishi yadda, to ya tabbatar zai waraka daga wannan damuwar, saboda Hassanu ya yi abin da ake so, Allah ya ƙara mishi yadda. To ƴan uwa, kun ji yadda waƙa ta fara, kun ji yadda waƙa ta fara a musulunci da kuma yadda matsayinta ya fara. Tun a nan ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi har yana sa a kirawo mai mawaƙansa ya ce su mai da martani idan an kawo hari. To shikenan, Barra'u ibn Azib ya rawaita, Allah ya ƙara mishi yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Hassan bin Thabit, uhjuhum, kai musu zambo. Au qala, ko manzo Allah ya ce hajihim, kai musu hari, i musu zambo ya Hassan, wa Jibrilu ma'aka, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Ka ji fa, waƙa zai yi yaban manzo Allah, zai kai wa makiyan musulunci hari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i musu, Jibrilu yana tare da kai. Wannan hadisin yana cikin Imam Bukhari Kitabul Adab, Sahih Muslim Kitabu Fada'ilis Sahaba. Yaban al'umma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne a san ta gare shi, inji al-Ustaz Dr. Muhammad Ali Ju'a. Yace al'umma ta wanda duk ya zo suka zauna suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dalili ne, alama ce da take nuna wannan yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mahabba, wannan soyayya wadda ana irga ta tushe ne daga tushen imani. Allah ta'ala ya faɗa mana Alƙur'ani ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum Wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Allah ya ce ka gaya wa duniya masoyinmu, idan iyayenku suka kasance da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuka tsorurta da duk kasuwanci da kuke tsoron tasgwaransa, kuke tsoron lalacewar shi, da gidaje wanda kuke son su, kuke yadda da su, kuka yadda waɗannan suka fi soyuwa a gare ku daga Allah da manzansa da jihadi cikin ɗaukar addinin Allah, to ku saurare har Allah ya zo da lamarinsa, shine azaba. Wallahi la yahdil qawmal fasiqin. Allah baya shirye mutanen da suke fasikai. Anan wannan ayat ta nuna mana ga wasu abubuwa ƙwaya takwas wanda duk mumini, duk ɗan adam an halicce shi kan son su: iyaye, ƴaƴa, ƴan uwa, mata, dangi, dukiya, kasuwanci da kadarori, gidaje. Kowa halitta ne, an halitta mishi son wayannan abubuwa. To sai Annabi Allah ta'ala ya ce mana mu so manzon Allah sama da haka. Ashe kaga son manzon Allah asali ne daga asalin imani. In ba a yi haka ban ji Allah aka saba, to a sauraron zuwan azabarsa. Kuma wanda duk yayi haka to sunansa fasiki, kuma Allah ba zai shirye shi ba. Ka ji fa yadda Allah ya wajabta mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Usulubi ne aka yi shi wanda ke cike da tahziri. Usulubi ne wanda aka yi shi wanda sauran ibadu da Allah ke wajabtawa ba irin wannan usulubin ake bi ba. Amma ka ji yadda aka bi wannan usulubi na ta'akidi, na karfafawa. Ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyaye, fiye da 'ya'ya, fiye da ƴan uwa, fiye da mata, fiye da dukiya dangi, fiye da dukiya, fiye da kasuwanci, fiye da gidaje ko kadarori ko gonakai. Ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da wayannan abubuwan, sannan ka zauna da Allah lafiya. In ba haka ba kuwa ka saba haka, to ga bala'ai da musibu nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mutum ya saurara. To shi kuma yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato dalili ne, alama ce ta cewa mai yin wannan yabon masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma soyayyar nan asali ce daga asalin imani. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi. Na rantse da wanda numfashi na yake kudurarsa, Allah kenan, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zama mafi soyuwa a gare shi daga mahaifin shi, daga ɗansa. A wani hadisin ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya fi so na daga ba ɗansa da babansa da mutane baki ɗaya. Kaga kenan wannan yana nuna mana cewar a soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tushe ne daga tushen imani. Imani baya tabbata sai da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ka Alqur'ani ya nuna mana wajabcinta, dole ce, dole. Yadda za a tambaye ka sallah a kiyama, haka za a tambaye ka kan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka rasa ta, to ka rasa gaba daga cikin gabar addininka. To soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, mabayyana ce ta soyayyar Allah. Idan kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai kai masoyin Allah ne, ba sai an zo an tsaya kuma ana wani kamar yadda in ka bi manzo Allah kai tsaye Allah ka bi. Man yuti'ir rasula faqad ta Allah. Man yuti'ir rasula faqad ta Allah. Wanda duk ya bi manzo Allah ya ba Allah, wanda ya bi manzo Allah ya ba Allah. Wa in tuti'uhu tatadu. To duk wanda yake son manzo Allah yana son Allah. Ba a raba abin a ce wai son Allah daban, son manzo Allah daban, ko bin Allah daban, ko bin manzo Allah daban, ko yadda Allah daban, yaddan manzo Allah daban, duk ɗaya ce. Shi yasa kaji ce wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'min. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'min. Sannan man yuti rasula faqad da Allah wa in tudi'u tatadu wa ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kai tsaye izini, wato umarni mutlaki ake yi kan bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da neman yaddan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai, ba kamar yadda addinin mutanen Najd ya zo ya caccanja tsari ba, ake ganin wayan kace kana neman yardan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kana so a yi ma abu dan manzo Allah ko ana shikenan sai a ta faman waye. Ai shi Allah ya nuna mana manzo Allah bai da komai nashi, komai nashi na Allah ne. Da haka shi yasa kai tsaye yake cewa mu bi shi kawai, mu bi shi. Da aka zo faɗai yarda Allah da manzon su ne suka cancanta, to ba a ce wato yurduhu ma ba, sai aka ce yurduhu kawai, su yaddar da shi. Me yasa? Yadda ɗaya ce, ba bambanci. In ka yaddar da manzo Allah, ka yaddar da Allah, shikenan kawai. Allah, manzo Allah shine wakilin Allah a halitta. To da haka wanda duk ya so Sarki ai zai so ɗan aikensa, wanda duk yake son Allah zai so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kwa ɗan aiken Allah ai shine masoyin ubangijin talikai, shine ya zo mana da dukkan alhairi baki ɗaya, ya ɗauki wahalhalu saboda mu musulunta alaihi salatu wasalam, saboda mu shiga aljanna. Ubangijin mu tabaraka wa ta'ala ya sifanta shi a gurare da yawa na Alƙur'ani mai girma da sifofin da suke nuna matsayin manzon Allah. Kaga kenan Allah shi ya fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuke masu yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka Allah shi ya fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yana kwaikwayon Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala, dan kan kowa ya yabe shi Allah tabaraka wa ta'ala ya fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma amin. Sayyidi Malam Umar, amin. Me Allah ya ce a haƙƙinsa? Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai ya Rasulullah ka tabbata cikin ɗabi'u masu girma. Wato manzo Allah sallallahu alaihi da girma yake wa Allah ba mu san annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabawa, kamar yadda malamin mu yake faɗa, annabawa, malamin malam Zubairu Jibril Madiga, annabawa sai ka ji suna da ɗabi'u kyawawa, amma kakan samu a cikin ɗabi'un da suke da su shauran annabawa akwai wata tafi bayyana, sun fi shahara da ita. Yanzu kamar Annabi Ayyuba alaihi salam, ai kaga ya shahara da haƙuri, da wannan ake mishi kirari, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Wani kuma zaka ji an yabe shi da sidiku, kama Annabi Isma'il, ko aka ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Annabi Ibrahim ina ga aka ce masa innahu kana siddiqan nabiyya, wani kuma a ce mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Haka zaka samu wata ɗabi'a da wani annabi ya fi suna da ita, sai Allah ya yabe shi da wannan tada ɗin, sai Allah ya yabe shi da wannan tada ɗin, da wannan ɗabi'ar tashi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ɗabi'u, duk kisalul kamali, duk kisalul kamali, duk wata tada, wata ɗabi'a ta cika, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙure mata maleji dukansu. Da haka shi zaka a zo a yabe shi a ce mai gaskiya ne a Ƙur'ani, ko a ce mai haƙuri ne, ko mai san hali, ko mai baiwa, ko mai a'a, duk kowanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi istila'i ya ƙure malejin su wannan kyawawan ɗabi'un. Da haka shi Allah sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai annabi da girma yake. Lallai kai ya Rasulullah, wallahi haƙiƙa kana kan wato wasu ɗabi'u wanda suke masu girma. Ba sai an ce ɗabi'a kaza, ɗabi'a baiwa da sadaka da kyau, a'a, duk ɗabi'u na kirki gaba ɗaya ka ƙure musu maleji. Allah ya ce ɗabi'un nan naka da girma suke. Ta a dubi girman Allah, a dubi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mishi mai girma. Kaga an ƙura yabo a nan. Duk wanda zai zo ya yi yabo sai dai ya zo yabo bayan nan. Amma Allah ya gama yabo, ya gama yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tas. Sai dai kawai ka zo shine shi yake cewa qaddathna alaihi rabbuna bi kalami. Ubangijinmu ya yabi manzon Allah da zancensa ƙudisi. An gama yabo, eh, yabon Allah an gama shi. Da haka ƴan uwa, ko a nan mun ji cewa ashe yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah shine ya fara tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai mu dawo topic ɗinmu. Me yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce shi ake nufi da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da malamai suka ce shine yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai, a su waƙoƙi suna da abin da ake cewa agarat, munufar waƙa. Akan samu waƙar da aka yi ta dan alfahar, cika kuri. Akan sami waƙar da aka yi ta dan wato risa, wato yaban ɗabi'u kyawawa na mamaci da ya mutu, a yi ta'aziyya da wannan waƙar. Akan samu waƙoƙi na hamasa, wato na fagen daga kenan na yaƙi. To akan samu waƙoƙi na hija, zambo kenan. To akan samu waƙoƙi na madhu, yabo kenan. To tun a lokacin wato Al'asur zahabi da ake faɗa, wato tun lokacin Bani Umayya kenan zuwa Asrul Abbasi, malamai suka raba tsakanin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaban waninsa. Yaban wani Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ce madhu, amma yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce madihu. Haka suke rabawa. Shi yaban manzo, in an yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waƙar da aka yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta sai a ce mata madihu. Idan ku garadin waƙar kenan. Idan ku yaban wani akai, to sai a ce maduhu. An fahimta? To in an ce madihun nabi, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi? Al-ustaz Dr. Aliyu Juma'a, nan ne za mu tara hankali yan uwa, musamman su masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne a lambar farko wanda muke wa wato wannan tunatarwar. In aka ce yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce shine huwa shi'ru, shine waƙa, allazi yansabbu ala madhin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a gine shi, zai ginu akan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ake cewa yaban Annabi. Waƙar da aka gina shi zalla dan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine madih. To me ake so a gani a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a kira waƙa a ce mata wannan yaban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Me ake so a gani? Da wanda yawa wasu za su zo suna ta yabo na manzo Allah sallallahu alaihi, suna ganin yabo suke, amma wallahi wasu kuskure ake, wani shirme ake, wani kuma kwata-kwata ma laƙi mata le abin da kake faɗa ɗin, wato abin bai dace a raɓa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba kwata-kwata. Da haka, amin, da haka sai mu gani ƴan uwa, wai in an ce yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waƙar da za a kira ta a ce mata yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin sayyidi, abin da me ake so a gani a cikin waƙar? In an fasa waƙar an ƙyanƙyasa ta, me ake so a gani wanda in an gansu sai a ce an yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To shine ya ce bi ta'adadi sifatihi al-khaliqiyyati wal khulqiyya. Na farko, ana so a ga waƙan nan ta ƙunshi ƙididdiga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam na halitta da kuma na ɗabi'a. Ana so a ji waƙarka kana faɗar sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abin nufi ka je ka koyi wannan sifofin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka iya su, ka haddace su, ka san fassarar su, sai ka zo ka saka su cikin waƙarka. Wato ina nufin azharar laun aja anjala ashkala ahdabal ashfari kasaliyati wasi aljabini, haka dai wannan ka haddace su, ka san fassarar su. To sai a zo a ji a kowane yare kake, Balarabe ne za ka yi da Larabci ne, za ka yi da Turanci ne, za ka yi waƙar da Hausa ne, za ka yi waƙar da Fulatanci ne, za ka yi waƙar da Yarbanci ne, za ka yi waƙar da yaren duk da ka sani na duniya wanda ka iya. To sai ka tarjama wannan sifar, sai ka yi waƙar, sai a ga ka sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa da aka rawaita daga su Ummi Ma'bad da su Sayyidina Ali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu yadda, da shauran wanda aka karɓi sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunsu. To sai a ji waƙar ka ta ƙunshi wannan. To wannan sai a ce wannan yayi yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin. To sifatil khalqiyya, yanzu misali a cikin mawaƙawa za mu kawo wanda Imam al-Busiri yana yaban kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce sutiral husnu minhu, sutiral husnu minhu bil husni fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqa'u. Yace an lulluɓe kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyau, kyau ne gashi, sai aka zo aka ƙare mishi, aka ƙara lulluɓe shi da wani kyau, wato jamala da jalala kenan. Yace kai al'ajabin kyan da kyau ya zame masa kariya. Wato abin da yake zance kyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nesa ya taho, shikenan sai ka ga gashi ya taho, sai ka ji a ranka kowaye kai a duniya in ka gano manzo Allah saboda tsaba kyansa, to.
To zaka ji cewar bari ka ruga da gudu saboda kyau ka je ka rungume wannan ma'abocin fuska mai haske, mai kyakkyawan idanuwa, mai kaza mai kaza, sai ka ji cewar bari ka je ka rungume shi. To da zaka ruga da gudu ka tafi, kana zuwa kuma idan ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma kwarjini ya mamaye ka. In aka ce ka haɗa ido da Annabi alaihi salatu ba ka iya ba. Shine wato bahi Alfaza zai ke cewa bahiyun mahibun lam tu'ayinhu muqulatun minan nasi illa shaffa har ru'ub wal hubbu. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kwarjini ga kyau, wato ba wata ƙwayar idaniya da za ta yi ido biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam face abu biyu ya haɗan mata wannan ƙwayar idaniyar. Ga so, saboda ba za ka taɓa ganin abu mai kyau irin Annabi ba duniya da lahira. To ga kyan nan, sai kuma razani ya kama ka. Razanin nan shine kyan haɗe yake da kwarjini. Ka duba jarumi sadauki irin Amr ibn al-As, Allah ya ƙara mai yadda, da ya shigo musulunci, jarumi sadauki mai ƙarfi wanda a fagen daga ba a magana, amma yana gaya mana hadisin Muslim cewar wallahi in ka tambaye ni in sifanta maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zan iya ba. In ka tambaye ni in sifanta maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya ba. Yace saboda ba ma iya cika ido da Annabi. Wane mutum ka ɗaga ido ka haɗa ido da manzo Allah, a wane mutum? Sai dai yara, eh sai yara. Shi yasa ka ji sifofin Annabi an same su gurin yara da kuma mata. Sai dai yara, amma manyan ai ba sa iya ɗaga idan kansu yana ƙasa abin nan radiyallahu anhu. Da sun ɗago ido in suka haɗa ido yanzu sai su mayar, ba a iya cika ido da wani saboda tsabar kwarjini. To a ji waƙar ka ta ƙunshi faɗan irin waɗannan abubuwan, ilimi kenan. Kuma ita ce waƙar da za ta zama mai zauki, kuma ita ce waƙar da za ta zama jin ta ibada, biya ta ibada, haddace ta ibada. Domin shi manzo Allah in ka zauna kana karanta siffofinsa, kana karantawa, ibada kake yi, lada Allah yake baka. To da haka ka zo ka koyi wa'annan sifofin, ka san fassararsu da ma'anarsu. Kai dan uwa da Allah ya maka baiwar yin waƙa, ka saka wannan kai waƙe a ciki. Kai da kai kana da ladan ibada, wanda ya ji kana da ladan ji da ya kajiyar da shi ibada, wanda ya iya yake kwaikwaitawa ko bayan mutuwar ka waƙa nan duk sanda aka yi ta aka sa ta, to lada ake baka, kana samun lada domin kai waƙar. To na ɗaya kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yayi a barƙwaye, a barƙon nan sifan manzo Allah ce a ciki. Yace wa azharu launin ajul aini tasdari bi aini maha inda al-khamilati tarta'u. Ya dinga yaban manzo Allah sallallahu alaihi, ya dinga yaban manzo Allah sallallahu alaihi, yana faɗan sufofin manzo Allah gaba gaba, yana faɗan kowace gaba ga yadda take, ga yadda Allah ya halicce ta, ga irin kyan da take da shi, ga irin ƙayan da take da shi. Tun daga inda ya ce faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashwi fi taqallu. Haka dai ya dinga yi, ya dinga yi. Shehu yana faɗan sifofin manzo Allah sallallahu alaihi na halitta, kaza ablun kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murahhabu rahatin wal waru talma'u. Ga damatsa wanda suke gwaɓaɓa, ya ce wato ga yalwar tafi, mai yalwar tafi ne hissan wa ma'ana alayhi salatu wassalam. Ga hasake suna kyalkyali. Yana cewa inda yake cewa idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u, har inda ya zo yake magana gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in aka taja gashin nan ko da yaushe a taje yake, manzo Allah yana yi dan ya koya mana ne, amma ko yaushe luwai luwai gashin ne yake, Allah ya nuna mana shi ko a mafarki ne, bijahi Annabi sallallahu alaihi wasallam, luwai luwai yake sidik alaihi salatu wassalam. Idan aka taje sai kuma a tsaga shi, wannan ya rabu nan, wannan ya rabu nan, ya ce to sai kaga ya bayyana gashin ne yana kyalkyali alaihi salatu wassalam. Allah ya nuna mana Annabi. To waƙar ka ta taro wannan ambatan sifat al-khulqiyya kenan, al-khalqiyya kai afwan, wato sifa ta halitta. To sai kuma wal khulqiyya, da kuma sifa ta ɗabi'a. Ka dinga faɗa halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ɗabi'a kaza ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai kaza.
Ka je ka ɗan lalibi kissoshi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi suka gudana na haƙurinsa, juriyarsa, kyautarsa. Haka dai Shehu yana faɗar kyautar manzo Allah, zai ce wa ada aba Sufyana mi'ata naqatin wa Safwana hatta sara mimman taqarrabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa Safwan dan Umayya raƙumi guda 100, ya bawa Abu Sufyana shi ma raƙumi 100, har sai da suka zamo makusanta. Mana wannan kyautar sai da ta sa suka musulunta, suka dawo cikin musulunci saboda kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so ka je ka san waɗannan kissoshi na kyauta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da san hali da alƙawari irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ka sani ka iya. Gashi nan an rubuta littattafai akan haka, ka iya. To sai waƙar ka a ji kana faffaɗan waɗannan, kaga kenan kana isarwa da al'umma saƙo ne. Na farko dai kana sa kana koya, kana gaya musu su yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaran duk da suka haddace waƙan nan, ka cusa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun haddace abu mai amfani ba maras amfani ba, wanda za su dinga karanta wannan waƙa suna tuno cewa manzo Allah mai kaza ne, mai kaza ne, sai su taso sun riƙe abin nan, wannan ɗabi'ar kuma za su gane ashe ɗabi'a ce wadda take a bayyabo, kuma ka sanar da su annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kai ne sila. Saboda haka wannan duka shine alkhairan da yake cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata masu yabon mu su tsaya su yi karatun tanutsu, ya zama na suna yin waƙa da ma'ana da ilimi wanda zai zamo al'umma za su amfana. Ba ka zo kai ta faɗan wasu karabka, wasu maganganu wanda la asala laha min sihhati, maganganun nan ba su da wani tushe na wani inganci ko na wani sahihanci a cikin addinin musulunci. To sannan waƙar ka ta ƙunshi nuna begen ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, nuna begen ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji kana so kaga annabi, wanda saboda shi mai dukkan masoyi ai yana so ya sadu da masoyinsa. To nuna hakan a cikin waƙarka abu ne da ke nuna cewar lallai lallai kai masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Al-Busiri rahimahullah yana faɗa: laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli marra ahu shaqa'u. Ina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ni da ganin ƙasaitacciyar fuskar nan tasa, wanda duk ya ganta shi da tsiya an rabu. Duk ya ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi da tsiya an rabu, ko da a mafarki ne kuwa. Manzon Allah sai ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wanda ya ganna a bacci tabbas ni ya gani. A wani gurin ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, wanda duk ya ganna a mafarki da sannu zai ganna a farke. Kaga ashe kenan wanda duk ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da tsiya an rabu. Da haka a ji cewa kana nuna bege, kana so ka sadu ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ziyarati qabrihi, da kuma ziyarar raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal amakinil muqaddasa, da gurare wanda suke ababan tsari masu tsarki, allati tartabidu bi hayatar rasul sallallahu alaihi, wanda take kunshe da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ji kana faɗo su, kana so ka je ka gansu, irin su Uhudu, irin su Garu Hira'in, irin su Garu Thaurin. Haka dai guraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata mu'amala a zamanin sa alaihi salatu wassalam, wannan gurare na tarihi ka je ka gansu, ka ji kana so ka gansu, ba dan komai da ba dan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yana cewa bale inna hadhi ardu taha Muhammadu. A can baya yayi tambaya ai, ya ce wai khayalun sara am anna rakbiya yamma ma mawadina khairin nasi lisairi sammama. Wai Shehu ne ya tafi ziyara, ya sauka a Madina. Da ya sauka sai Shehu yake cewa to wai ido na biyu ne ko kuwa a hayal nake, abun nan a sarari nake, Ibrahim ne a Madina, ko ku a'a ko bacci nake ko kuma tunani nake yi, tunani ya ƙarfi nake ganin kamar a Madinan nake. Kan in je in saki jiki in ji cewa a Madina nake, kuma sai daga baya in ji na dawo ashe a Kaulaha nake ba a Madina nake ba, tunani nake ko kuma bacci nake yi. Shine Shehu yake tambaya, ya jama'a ku gaya mun, ya ku ayari, an yi wani abu da ake cewa tashkisi kenan, ya sa mutane a gabansa. Shehu radiyallahu yana gaya, ku gaya mun da Allah, wai a Madina nake Ibrahim nake da jikina sosai ko kuwa a'a bacci nake yi ko kuma dai tunani ne ya ƙarfi nake ganin kamar gani a Madina. To shine a gaba sai ba da amsa, sai ce bale haka ne, inna hadhi ardu daha Muhammadu, ai nan ɗin na ƙasa annabi Muhammadu nake, ba bacci nake ba, ni ne Ibrahim, gashi na taɓa jikina na ji.
Inna hadhi ardu daha, ba shakka a ƙasa annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To kamar masu tambaya sun ce, shehu, to me yasa kace a ƙasa kake, me ya tabbatar maka? Yace fa zaka aqiqun zaka sal'un wa garqadu. Ai ga wadil aqiq can, ai ga sal'u can, ai ga garqadu can, baqi'ul garqadi, makabartar da ake binne sahabbai, ai ga ta, ai ga ta na gani, ai ga wadil aqiqina, ai babu shakka a Madina yake. Abin da yake ƙara tabbatar mu ma ya ce wa za uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka maradul munhamin na Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaji shehu yake ya ce ai bayan ga baqiul garqadi, ka ga dutsen Uhud nan ma, dutsen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dutsen nan yana son mu muna son sa, dutsen nan Uhud yana son mu muna son sa. Ka ga dutsen Uhud nan, eh, wa za Uhudun haza Quba, la ga Quba nan ma, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira ya fara sauka, inda masallacin Quba yake da ake ce fihi rijalun yuhibbuna an yata, ga Quba nan, haza Quba. Ai tsakanin nan da nan hanya ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a ji waƙarka ta yabon manzo Allah tana kunshe da shauki, kana faɗo wa'annan amakin din da manzo Allah take da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ta hanyar tarihi kenan. Aji waƙarka ta ƙunshi wannan. Wanda in ka tafi Sairul Qalbi kenan, zaka ji Shehu radiyallahu anhu wato yana ta faɗan yadda yake sauka a gurare daban-daban da irin yadda yake nuna begensa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana bi farana bil badaha'i bil baiti taqbalan khadimar rafiqan lil jinani fayuzan. A farana, a kwazazzaban Makka, a ɗakin Allah, ina roƙon ka karɓi hadimi wanda yake ya zamo rafiƙi a cikin aljanna, a sanar a yi shela a ce shi ma rafiƙinka ne cikin aljanna. Ya Rasulullah, ka sadar da ni, ya Rasulullah, ka sadar da ni ina abin amintarwa, dan ban da wata gurin amintarwa in ba a nan ba. To sai zo gun da yake maganar Badar, ya bi mawqifi Badrin la yazalu tadhakkuri ila man gada ya hamiz zimara wa yuminu ataituka ya khairal mauhinan urajika tu'lini wa hali tuhassinu wa tashfi siqami tajburul kasara sayyidi wa ta'fu anaswa inda ralin wa yuminu. Sai ce marartu bi Badrin, na wuce ta wajen Badar, inji shi radiyallahu anhu, ya inda aka yi yaƙin Badar, na wuce ta gurin, eh, na wuce ta Quraishi, na wuce ta Rabiga, li masjidi wal harru fil qalbi mukman lakal ahadu minni ya rasul fa innani uhibbuka hatta ina bi fil qabri udfanu. Akwai wani guri da yake cewa ayasmahu suwaqi fa adnu mu'atiban li ahli alqalibi ba. Eh, akwai gurin da shehu yake faɗa radiyallahu anhu, yake cewa masu tuƙa ni ko za su ɗan yi min, ko za su ɗan yi min, wato an taho a jirgin ƙasa za a tafi Madina. Shine shehu yake faɗa, yake cewa ko masu tuƙa ni za ku ɗan yi min rangwame ɗan tsaya in je in yi wasu Abu Jahal faɗa, ahalil qalibil kafina unaddidu, in je in tsaya kan rijiyar nan yadda manzo Allah ya tsaya a rijiyar nan bayan an gama yaƙin Badar, yana cewa kun samu alƙawarin da Allah ya muku gaskiya, kun samu kaza gaskiya, kun samu, mu dai mun samu alƙawarin da Allah ya mana gaskiya ne. To ni ma direba, ko direba zaka dan mun lamuni, ni ma ga Badar can, ga Kalibu can inda aka zuba su Abuja, ko za ku dan tsaya ni ma Ibrahim Abdulzatin dan je ni ma in musu wato zargi, in zarge su kan abin da suka yi, in koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa as'aluhum ma za laquyina hayyazul muqaffa bi jaishin darrabu wa jannadu, in tambaye su wayya kuka gamu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Badar, ba ku ji da daɗi ba. In je in tambaye su in ce ya kuka ji haɗuwar nan lokacin da kuka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hari da rundunar da kuka tire na shi, kuka rundunantar da shi, kuka shirya runduna mutum 1000 kuka zo za ku yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shehu ya fara faɗan su waye wanda suka zo wajen yaƙin, yace Abu Jahalil Ati, Walidun wa Shaybatun kaza Utbatun iz qalladuhum wa awfadu. Yace Abu Jahal wanda yake marar kunya, da su Walidu da su Shaibatu da su Utbatu, wa'annan su ne wanda suka zo suka yaƙi nan. In je suna cikin rijiyar nan, in je in musu magana, in ce musu ya kuka ji da kuka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, karan ba daɗi, kun sha wuya, kaza kaza kaza. To irin wa'annan duka haka ake so waƙa da yabonka ya ƙunshi nuna shauƙi da wasu gurare wanda suke da alaƙa Da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'a zikiri mu'jizati, tare da ambaton mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gashi nan, Yusuf Nabahani rahimahullah yana faɗa a cikin Sallu alaihi, yana ba'adal gurubi shamsi adat azra'a wal badru kharra ala jibali musadda'a wa gadal gama musahiban annasa wa waqahu min harril hajir samuma sallu alaihi wa sallimu taslima. Yana faɗan yadda wato bayan rana ta faɗi manzo Allah ya sa ta dawo, lokacin da Sayyidina Ali yana manzo Allah ya bacci akan sai cinye Sayyidina Ali, kuma la'asar ta bai tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan la'asar, kuma shi bai yi la'asar ba, kuma bai tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da manzo Allah ya tashi sai ya ce ya Rasulullah ban yi sallah ba. Manzo Allah ya ce rana ta dawo la'asar, Sayyidina Ali ya sallah sai ta koma. Shine yake cewa ba'dal gurubi shamsi adat azra'a wal badaru kharra alal jibali musadda'a. Yake ba da kissar kuma wato wata Badar, wata da ya sauko, manzo Allah ya ce suka ce su ba su imani ba sai ya sauko da wata. Kissar su Abu Jahl kenan tun a Makka. Manzo Allah ya ce watan ya sauko, watan ya sauko, ya tsage, ya tsage, kuma ya sauka kan duwatsu ɗaya Abi Qubaisin ɗaya ƙwayi ƙwana, kamar yadda aka gani Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Saboda haka aji kana ta faɗan mu'jizozi, adat azra'a wal bayru karra al jibali musadda wa gadal gama musahiban annasa'a. Sai zama ya ce daga wata mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, girgije yana abotar manzo Allah duk inda ya tafi, baya bari rana fa waqahu min haril hajiri sama, yana kare mai zafin rana, baya bari rana ta hau kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waƙar ka aji ana faɗar wannan, kaga kana sanar, kana waƙa, ana nishaɗi, ana jin daɗi, kuma kana ilmantar da al'umma. Ta ƙarƙashin waƙan nan kana ilmantar da al'umma, kana ilmantar da yara, yaran musulmi za su taso sun iya wannan waƙa taka, sun haddace ta. Saboda haka sun haddace wasu abubuwa na tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za su taso da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan waƙoƙin naka da suke ciki. Yana cewa wa aada aina qatadatin najla'a min ba'di ma sa'at wa salat ma'a wa shafa'a liyan idhabahu liwa'a wa bi fati Khaybar kana anhu zamima sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace Qatadatu ko Qatadatu Allah ƙara mai yadda, an je yaƙi an faso mai ido, kuma ango ne. Sai da haka da aka faso mai ido, to ya san yana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mu da Annabi. Su dai sahabbai wallahi Annabi suka makalewa, saboda sun san Annabi shine dan fadar Allah babba, wazirin Allah babba. In kuka daidaita da Annabi wallahi kun daidaita da Allah, ba abin da ba komai kenan. Daidaita da Annabi daidaita da Allah ne. Shi yasa su sahabbai kawai suka kare a cikin neman yardan manzon Allah. Zazzarai neman yardan manzon Allah neman yardar Allah ne. Da haka Qatadatu sai ya ɗauko ƙwallon idansa biyar ba saboda hikima, ya san akwai wanda ya isa a gun Allah. Eh, akwai wanda ya isa a gun Allah. Dama Allah yana gaya mana a ce da mu'mini su kwantar da hankalinsu, wa shirin lazina amanu na lahum qadama sidiqin inda rabbi, suna da wanda ya isa a gurin Allah, shine Annabi Muhammad, sayyidina qadamu sidiqin kenan. Ya isa yayi magana ya ce ayi ayi, a bari a bari, wannan matsayinsa ne Allah ya bashi tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ɗauko idan ne ya kwakulo shi yana zuwa sai ya zo ya ce Arzullah wallahi gashi an mun ido ɗaya kuma ango ne ni kaza kaza. Manzo Allah zai yana karɓa sai ya wayar wai da ita, ta dawo kyakkyawa, ta yi girma, gurin hasken ya haske, gurin bakin ya baki, sai ta fi ɗayan magani. Kuma wannan ɗayan har ya mutu bai ƙara ciwon ido a wannan ƙwaya ɗayan da ya faɗi ba, wanda manzo Allah ya gyara mishi. A da aina ka tare da min ba'di ma sa'atu wa salat ma'a, bayan da ta zube ta zama ruwa, amma manzo Allah yana yin haka ya sa masa shikenan ya ta dawo alaihi salatu wassalam. Shine shi yake wa manzo Allah kirari yake cewa salamun ala shafi faqad bi masisi, aminci ya tabbata ga mai warkarwa kawai da ya shafa ka sai ka warke. Kowace irin cuta ce, duk cutar da ta gajiyar da ƙwararrun likitoci, sai dai in ba zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa manzo Allah da ya shafa ka shikenan alaihi salatu wassalam. Saboda haka kawai aka shafa idan shikenan. Haka nan wa shafa aliyan idhabahu liwa'a, aka ma sai da sai na Ali lokacin ya iya Khaibara ya ce zan manzo Allah sai ya ce zan ba da tuta gobe ga wani mutum yana son Allah, yana son manzo Allah, Allah yana son sa, manzo Allah yana son sa, zai yi yaƙi, Allah zai buɗe garin a hannunsa. Dan haka da aka je sai aka ce washe gari, sai na wani ce ba mu taɓa son shugabanci ba sai lokacin. Washe gari aka wayi gari kowa yana so ya ga an bashi ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina Ali dan Abi Talib? Aka ce ai ya Rasulullah yana ciwon ido. Yace a kira shi, aka kira shi. Manzo Allah ya ce ina idan? Yana tofa mai shi ma shikenan. Sai na Ali bai ƙara ciwon ido, aka sallami ciwon ido daga ranar aka bashi tutar, kuma Allah ya je ya buɗe. Shine Sheikh Yusuf Nabahani Yake gaya mana yana cewa wal juz'u hanna li bu'dihi mutadarrira hatta atahu fadammahu fatasabbara wa hakadhira ulawul haditha kama jara is ahdaru li aklihi masmuwa. Yana faɗa yana cewa kututturan dabino yayi bege saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nisance shi. Wato wani sahabi yau manzo Allah minbari, tunda da manzo Allah zai huɗu ba ya dafa kututturan dabino, to sai wani sahabi yau manzo Allah minbari mai matattakala uku, sai manzo Allah ya tafi hawo minbarin nan, kawai kututturan dabino ya kama kuka, yayi ta iyo, yayi ta iyo, ashe wai kuka yake, ya za a yi manzo Allah yana dafa shi ya daina dafa shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hatta atahu fa dammu, sai da manzo Allah ya je ya rungume shi, fa tasabbara, ya bashi haƙuri, ya bashi haƙuri, sai ya hakura. Eh, wa hakazzara ulawul haditha kama jara, ya bashi haƙuri, haƙuri, ya ce ka yi haƙuri, zan ka zaɓa ko in ci gaba da dafa ka in huɗu ba ko kuma in dasa ka ya zama kana cikin dabinan aljanna za a dinga ci. Yace ya yadda a sa shi a dabinan aljanna da za a dinga ci. Allah ya ciyar da mu wannan dabino bijahi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka manzo Allah ya sa aka binne shi aka rufe, ya ce ba dan ne mishi haka ba da ya dinga wannan kukan kenan har tashin alkiyama. Ka ji yadda kututturan dabino yake shauƙin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji yadda kututturan dabino yake shauƙin annabi, annabi dafa shi yake ya daina, yake wannan shauƙin, yake wannan kukan. Alhaji sai mutane suna shauƙin manzo Allah, suna ɗimaucewa, suna kiɗimewa. Wani munafiki ya dinga nuna cewa ana wuce gona da iri ko ana yin waye ko ana, ka ji yadda abin da bai da hankali yadda yake yi. Yusuf Nabhani ya ce wa hakazzara ulawul haditha kama jara, haka nan karfata ta hakaito wa manzo Allah sallallahu zance kamar yadda ya gudana. Iz ahadaruhu li akli masma, yayin da suka halarto manzo Allah karfatan nan wadda take an sa mata sammu, wadda wata mata ba Yahudiya wadda Al-Busiri yake faɗa mana kissar ta cikin Hamziya, sun masammata da wul Yahudi shatu wa kam sama shiqwatal ashqiyau. Saboda haka wata ba Yahudiya ta tambaya wani nama manzo Allah ya fi so, sai aka ce ya fi son naman karfatar akuya. Da haka ta je ta ɗau akuya ta dafa, ta kawo karfatan nan sai ta sa mata sammu, ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ruwaya an ce ya ci, wanda wannan shine zama sababin shahada ma ta manzo Allah da ya samu wato ladan shahada. Ya ci, wasu daga cikin sahabbai ma, wani daga cikin sahabi ya ci, amma kan shauran su ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗauke hannunku, ta bani labari cewa an sa mata sammu, ta bani labari cewa an sa mata sammu. To wannan mu'jiza ce, karfata ce an yanka ta an dafa ta. Ga damo, malam damo da aka balaraban ƙauye ya yanko shi, yana zuwa ya zo ya yadda shi gaban manzo Allah, ya ce to wannan in dai wannan daman aka ce manzo Allah ya ce masa musulunta, ya ce a'a shi dai ba zai musulunta, zai musulunta wannan daman ya shaida da an ce daman an yanka shi, wasu kuma ce ba an yanka shi, wasu ce an yanka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kalli damo ya ce masa ya dabbu, kai damo sallallahu alaihi wasallam. Damo ya ce labbaika wa sa'adaika ya zaina man wafal qiyamata. Ya ce amsawarka, amsawarka ya adan duk wanda ya je taron alkiyama, kai adansa ne. Wane mutum? Sai manzo Allah sai ya ce damo manta abudu, wa kake bauta? Ya ce allazi fis samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati iqabuhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari iqabuhu. Yace wanda nake bautawa sarkin da al'arshinsa yake sama, salɗanarsa take ƙasa, a rahamarsa take aljanna, azabarsa take wuta, tafarkunsa suke teku, shi nake bautawa. Wani malami ya ce wannan ai malam damo ne. Irin wannan kirari da yake wa Allah. Manzo Allah sai ya ce to man ana, kai damo ni kuma waye ni? Kayi wa Allah kirari, ni kuma waye ni? Yace anta rasulullahi haqqan, kai manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske. Qad aflaha man sadaqaka, wanda duk ko saddaqaka, wanda duk ya gazgata ka ya rabauta. Wa khaba man kazzabaka ko man kazzabaka, wanda duk ya sarefanta ka ya taɓe ya halaka, ko wanda duk ya danganta sarefa gare ka kazzabaka kenan, nisba in ka abun nan, wanda duk ya danganta sarefa gare ka ya taɓe. Balaraban ƙauye ya musulunta, shine ya ce wa dabbu afsaha bir risalati yashhadu wa ta'ajjaba as-sirhanu mimman yajhadu ya laita man jahaduhu bil buhumi iqtadu faqad ihtadu hum adallu huluma sallu alaihi wa sallimu taslima. Inji Yusuf an-Nabhani. Yace haka nan wa ta'ajjaba as-sirhanu mimman yajhadu, haka barewa ta yi kura kai ta yi mamakin wanda yake musanta kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kura da ta biyo wata barewa Ta biyo ta da gudu, sai barewa ta shiga harami. Tana shiga harami, an ce Abu Sufyana ne ko da Safwan dan Umayya ta a harami. Shikenan sai barewa ta shiga harami. Tana shiga harami sai kuran nan ta yi magana, ta ce Allah ya taimake ki kin shiga harami, ba dan haka ba da na cinye ki. Sai suke mamaki, la kaga kura tana magana. Kura ta jiyo ta ce ko akwai abin mamaki irin ku, Allah ya turo manzo a cikin ku kuka fitar da shi. Sai suka hau mamaki, kura tana magana, gashi ta yadda da manzancin manzo Allah. Saboda haka su Abu Sufyana suka ji wannan daga wannan kura tana mai ta ta'ajjaba siranu man yajhadu ya laita man jahadu bil ya ma wanda suka yi musanta kiran annabi, ina ma za su yi koyi da dabbobi, domin ga dabbobi su sun shirya amma su kuma suna su dabbobi ga su ba hankali amma sun shirya, amma su ga su da hankali kuma sun bata. Kaga kenan gwanda dabbobin da su, kamar yadda Allah ya ce ulaika bal kal an'ami bal hum adall. To da Allah waƙoƙin mu ƴan uwa su zama sun ƙunshi wayannan karatukan, ta yadda duk abin da ka faɗa za a tsaya wani tarihi ne ka kunshe wanda mutane za a yi musu wannan tarihin, ya zama waƙar ka ta zama karatu ce. Aka zo kana ta wani hargitsi, kana ta wani a tafa a tafa, a yi tsalle, a yi wane ne wannan duk wannan duk shiriri ta ce da shirme mala, da rashin abun faɗi. Baka da abun faɗi. Eh, da kana da abun faɗi a annabi Muhammad ba ka tsaya kana ta wannan shirman da shiriri ta alaji. Ga abubuwa nan Shehu ya ce falaisa ushairal ushri ma fi sahaifi, abin da aka rubuta a takarda na annabi Muhammad bai kai dan ushirin ushiri ba. Shi yasa a wani guri yake gaya mana cewar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sam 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 bai kamata a yi takallufi ba. Kai ta wani kakalowa kanka wasu maganganu wani da zaka yi ta faɗa wanda wai zaka yi, wallahi duk inda ka tafi kakalan nan in ba karatu ba to sai kaga sai an bugo ka, sai kaga sai an bugo ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yake da abun faɗe, duk abu nasa ƙwaya ɗaya in ka ɗauka baka isa ka kai ƙarshen sa ba wallahi. Ƙwaya ɗaya sai dai ka yi iyayin ka ka bari, amma duk abu baka isa ba wallahi, sai dai ka yi iyayin ka ka bari. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi gaban haka. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa wala shi'ru minni bil ibarati wafiya wa ma laqa fi jambin nabi takalluf. Ni ba waƙa ta fa ba ta iya ba za wai bona da nake manzo Allah bai zai iya cika baya ba ta isa ta cika bayanin da yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake ba, waƙa ta ba ta kai ta haka ba, inji Shehu, ba ta kai ta haka ba. Yace bai kuma kamata mutum ya zama yana kallafa wa kansa yabo a wajen yabon annabi, ya ce wai sai yayi kallafa ya kirkiro wani abu yana me zaka kirkiro alaji? Ka gama da ingantattun, ka gama da abin da yake tabbatattun ne alaji, ka gama da abin da aka faɗa na manzo Allah cikin Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmidhi, su sahihin ɗin nan, ka gama da ka gama da matsayin da aka faɗa na manzo a cikin su Muwadda, su Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, su Musannaf na Ibn Abi Shaybah da shauran littattafan hadisi. Ka gama da irin littattafan da aka zo aka yi a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne ya ɗau wani ɗarafi irin su Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ka gama faɗar wannan abin da alƙali ya faɗa ni, ka gama da shi. Ka zo ka ɗau yabo da aka yi a cikin irin su Ishiriniya, su Diwani, su Alburda, su Hamziya, su Ɗaibatul Garra ta Yusufun Nabahani, su Almajmu'atun Nabahaniya, ka gama da wannan. Ka ɗau ka zo Tarihul Khulafa na Imam Suyuti, abin da aka faɗa a ciki, da shauran abubuwa littattafai da aka rubuta aka wallafa na yabon manzo Allah sallallahu alaihi irin su Nujumul Huda. Ka zo duk ka gama da wannan. Da zaka tafi ka ce kai ma bari ka kakaro naka wani abu da ba a taɓa faɗe ba, kai ma ka zo ka faɗa ya kai ta kwakyariya. Shehu ya ce wala shi'ru minni bil ibarati wafiya wa ma laqa fi jambin nabi takallufu fa nafsatu masdurin madihu nabiyina fa yaqbalu uzri bil mada'ihi munsifu. Sai ya ce wa sahalun sana'ul Mustafa, yaban manzon Allah sauƙi ne da shi. Faɗi ba'uhu, ɗabi'ar manzon Allah da wa af'aluhu da ayyukansa tubdis sana, kullum bayyanar da yabo suke yi. Wato arrifu tana sanar da yabo. Ayyukan annabi da ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi ga sunan kullum bayyanar da yabo suke yi. Eh, ina suke ɗabi? Yace kamalun wa ilmun summa judun wa ismatun wa azmun wa hazmun bishaja'ati turdafu. Ka zo ka lissafa wayannan, ka zo ka ɗaɗɗau ɗaya bayan ɗaya ka gani ka isa kowace in zaka faɗi na manzo Allah ka kai ta ƙarshe. Kamala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-insanul kamilu, cika ta annabi Muhammadu sallallahu wadda tawaya ba ta manyo mai ta kowace fuska ba, ta kowane gefe. Allah ya cika annabi Muhammadu tab alaihi salatu wassalam. Wa ilmun, ilimi na annabi, Sallallahu alaihi wasallam ya dai gaya mana, ya ce ba wani abu da ba a nuna min shi ba face an nuna min shi a wannan gurin, har aljanna da wuta. Ma min shay'in lam akun uridu illa ra'aytu bi maqami hadha, aw kama qala alaihi. Ka san ko malamai suka ce annakiratu ba'da nafi ta ummu, babu wani abu da ba a nuna min shi ba yanzu an nuna min shi. To ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamalun wa ilmu, thumma judun, ga baiwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baiwa wa ismatun, ga kariya da Allah ya kiyaye shi, wannan kariya da Allah ya bashi ita ma, wa azmun, ga ƙudurin aniya, wa himmatu tuzrul uquda, himma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ba dan himma irin ta manzo Allah, kai kadai aka turo ka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa mun aika wa ma arsalaka illa ka fatan linnasi bashiran wa nazira. Bai nemi taimako ba, bai nemi agajin a ce a haɗa mai da wani a haɗa mai. Kana ga Annabi Musa gurin Fir'auna aka tura shi, sai da ya ce a Haruna aki ushdud bihi azri, a dan haɗa ni da Annabi Haruna. To wannan ƙudirin aniya irin na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ba a bashi dukiya ba, ba a bashi sarauta ba sallallahu alaihi, kuma sannan ba a yo shi a gari wanda yake garin nan wanda yake da damammaki na rayuwa wanda za a cimma wannan aiki cikin sauƙi ba. A jazira ake, a tsibirin, har kuma cikin al'umma masu wuyar sha'ani, kamar yadda Yusuf Nabahani yake faɗa, ya ce umaman ushribat qulubuhumul kufra fada'ud dalali fihim aya'u. Maganin ciwon da za a yi wa wannan mai wahalan magani ne, a cikinsu aka turo shi, amma duk bai nemi wannan ɗaukin ba saboda tsabar ƙudurin aniya. Ya ce ƙul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzo na Allah zuwa gare ku baki ɗaya. Duk duniya yau tunda na zo duk duniya ɓata take, ni na san shari'a, ku zo in shiga gaba ku bi ni. Wanda ya bi ni shine ya tsira, wanda kuma ya ƙi bi na ya halaka. Amma ka duba yadda ya kafa addinin nan alaihi salatu wasallam, tsaukakin hududun shekara 20 da tsirari ya kafa addinin nan ya kafu. Gashi dai rushe ginin manzala zai gajiyar da jujjuyawar zamani. La ajaza sarfa dahari haddu bina'i, wato rushe ginin manzala ya gajiyar da juyawar zamani. Duk zamani zai juya, musulunci yana nan. To ka faɗi wannan azmu ɗin wa hazmun, azmun da hazmun, ƙudurin aniyar dai bishaja'ati turdafu, ka biyanta wa'annan sufofin da kuma sadaukantaka. Shehu ya ce wa aqalu, ga hankali, subhanallahi, wa hilmun, ga san hali, summa husnu siyasatin, ga kyan shugabanci. Wala tun da kake ka taɓa ganin shugaba irin annabi Muhammadu? Ba za ka taɓa gani ba. A idin nazarin fil khalqi ta'alam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ka koma ka je ka sake duba cikin halitta ka gani, za ka sani cewa lamarin da sha'anin misalin annabi Muhammadu ba a yi ba kuma ba za a yi ba a komi. Husnul siyasati wa zuhudun, ga gudun duniya, ya ce ba ni ba duniya. Shi lokacin da sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wasu kuɗi za su sa su yi bacci, in sun samu kuɗi sun yi abu su yi bacci su nutsu su, to shi kuma manzo Allah lokacin ne aka ce da kuɗi a gidansa, to manzo Allah sai ya rabar, sai ya rabar sannan zai yi bacci. Saboda gudun duniya, ya ce ba ni ba duniya. Misali na misalin duniya kamar matafiyi ne ya shiga inuwa ƙarƙashin bishiya, ya sha inuwa, ya gama kuma ya tashi ya ƙara gaba. Sai haka nake da duniya. Dan haka Shehu Ibrahim radiyallahu ke gaya mana manzo Allah bai yi wani taraka tasa ta kansa ba. A gidansa a ce ga wani ɗaki ne wannan na manzo Allah ne, sai babu wannan. Iya adadin matansa, iya adadin ɗakunansa alaihi salatu wassalam. Inda zai kwana a ɗan a nan zai kwana. Dan haka dan bai riki duniya wajen zama ba, har da wai zai ware wani ɗaki wai nasa ne na musamman alaihi salatu wassalam, saboda gudun duniya. Wa sabrun, ga haƙuri. Qadruhu laysa yu'raf, ƙadarin wannan alƙadarin haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a iya sani ba. To yanzu wanda yake da wannan, ai wanda ake shan wahala wajen yabansa wanda bai da abin da za a yaba ne. Amma wanda yake da abin yaba gashi nan an cika littattafai Alaji, an cika littattafai ga sunan bila adadin, wasu baka taɓa jin sunansu ba, wanda aka yi su faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ake a ciki. Saboda haka a yan uwa kun je da tare da ambatan mu'jizun manzo sallallahu alaihi wasallam wa nazmi siratihi shi'ran, da rera tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a waƙe.
Ka faɗa ta Nana Amina ita ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Sayyidina Abdullahi shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a shekarar giwa 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ya taso kaza kaza kaza. Ka faɗi tarihin rayuwar manzo Allah a waƙe, ka rera waƙa, ka yi ta, al'umma su amfana. In suka haddace, sun haddace abu mai amfani, dan sun haddace tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka biya ta, sun biya ibada waƙar ka, kuma kai ka samu lada, kai mawaƙin. Kaga ga wani shirme kana ta wani abun nan dan Allah dan Annabi. Wal ishadati bi gazuwati, sannan ka zo ka dinga kuranta yaƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙoƙin da yayi, ka zo ka san su, ka zo ka yi waƙa a kansu, ka dinga faɗa irin jarumtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin wannan yaƙoƙi. Misali irin su yaƙin Hunainu, yaƙin da sahabbai suka ɗan jajiki, manzo Allah sallallahu alaihi ya gabata a yaƙin ne yana a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul, yana kutsa cikin kafirai alaihi salatu wassalam. To sannan da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke masu kyau. Sannan waƙarka ta ƙunshi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ƙaddar girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da ban girma gare shi. Shi yasa zaka ji Shehu in an yi waƙar, an yi waƙar kuma sai a koma alaihi salatu lillahi thumma salamuhu biha mautu nafsi wal fuadu biha Yahya, alaihi salatu llahi thumma salamuhu taqini ya sharra sihiri inna fi nafas, alaihi salatu lillahi thumma salamuhu biha yashulul arzaqu wal aishu wal qutu. Haka zaka ji an koma kuma ana ta salati. In an yi salati kuma a biya da ambaton buƙata, saboda wayo irin na Shehu radiyallahu anhu. In ya faɗi salatin kuma sai ya biyanta da faɗan buƙata. Na yi salati, ai mun kaza da wannan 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 salati. To waƙar ka ta ƙunshi wannan, ka yawaita salati a cikin waƙar ka, ka yawaita yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Da haka waƙar ka ta zamo mai gaskiya, shi'iri wanda yake sadiki, mai cike da gaskiya. Kada ka dinga da'awoyi na ƙarya, ni wallahi ba in ban saka ba na mutu, in ban kaza ba ni kaza ne, ni kaza ne, ba ni wani ganin waninka, ba na waye. Kada ka dinga ƙarya kana da'awar abin da baka kai ba. Idan ka ga wani yayi ya ce shi baya begen wani annabi, baya son wani annabi, wannan hali ne yake kamawa. In halin ya kama, a halin in ya zama wato girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da aibin manzo Allah sun mamaye zuciyar da gaske, an rufe mishi ganin komai, shi ake cewa fana'i a haƙiƙa Muhammadiyya, wanda Ibnu Taymiya ya yi maganar fana'in nan an shuhudu siwa, ya faɗe shi da abin da baya buƙatuwa zuwa ƙarin bayani a cikin fatawa nashi, cewa akwai so ko so ko tsoro ko wani abu yakan sa abu ya mamaye ka, ka manta da duk wani abu in ba wannan abin da kake so din ba. Da haka san manzo Allah yana mamaye zuciya, ya rufe ta, ya zama ba ta ganin kowa, ba ta ganin komai har kanta sai Annabi Muhammadin. Sai ka ji mutum yana maganganu a wannan lokacin wanda kamar ya fita hayyacinsa. To wannan mutum wannan halin yake a wannan matakin, to in yayi lafiya lau ba komai. Amma in ba a halin kake ba, ka dinga da'awa kana cewa kaza ne, kana cewa Ahmad ka arbe, ana cewa kaza ne, ana cewa kaza ne. Dan haka kada mutum ya yi wannan da'awoyin kuma ya zama ba haka kake ba, kana cewa ni wallahi ba na son wani annabi, ni wallahi ba na son kaza, kuma zuciyarka ba haka ba ne ba. To zaka faɗa cikin masifa da garari, Allah ya kiyaye mu. Sai ce fa huwa shi'run sadiqun ba'idun an tazallufi wat takassubi. Kuma waƙa ya zama nesa da neman kusanci da kuma neman kuɗi. Neman kuɗi ya zama kai hadafinka a waƙar shine liƙin da za a maka, ka faɗo. Kuma kana haka kuma kana cika kuri. Hadafinka a waƙarka da kake ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato abin da kake kawai so kake a baka kuɗi, ka samu kuɗi. Da haka kada waƙar ta zama haka. Da haka ƴan uwa, ya zama waƙarka kana ƙaunar samun kusanci da Allah ne. Waƙarka kana ƙaunar samun kusanci da Allah ne a cikin waƙarka, ba neman kuɗi ba, ba neman suna ba, ba neman shura ba. Na ga wane yana waƙa yanzu yayi suna, an san shi, yayi waye. Kai kakka yi dan wannan. Wannan wani ba'ari ne na ladabin da muke faɗa na waƙa, tunda topic ɗin biyu ne, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ladubbansa. Daga cikin ladubban yaban Annabi, kakka yi shi dan neman kuɗi, kakka yi shi dan neman suna. Ibada ce, ka yi ta dan neman samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana daga ciki.
Saboda haka ƴan uwa, so ne program ɗin namu ya zama mana awa ɗaya. To amma wallahi shauƙi ya ɗauke ni, gashi ina ga mun wuce awa ɗaya ɗin muna ta bugawa. Da haka kuma gaskiya akwai abubuwa da yawa da ban faɗa ba wanda ya kamata mu faɗe su dangane da shi wato ladubba na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Qur'ani ya gwada mana haka. Eh, Qur'ani ya gwada mana haka. Da haka insha Allah tabaraka ta'ala za mu tattauna da wato su members na wannan abu. Sayyidi Malam Nasir yana cewa ba komai, a iya ci gaba. Eh, to abinda za mu yi insha Allah, zan tattauna da kai Sayyidi Malam Nasir, ma iya samun wani lokacin sai mu dawo mu zo mu magana akan adabu din insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda na so dama ya zama awa ɗaiɗai dan kada abin ya yi yawa. Na san shauƙi ne ya ɗauke mu gaba ɗaya mu muka tafi. Saboda haka Sayyidi Malam Nasir za mu yi magana insha Allah, sai mu ƙara dawowa mu zo mu yi magana akan ladubban na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su suna buƙatan a ɗan faɗaɗa kuma a kawo misalai a cikin Alƙur'ani, a kawo misalai a cikin hadisi, domin hakan zai fi ba wato zama a cikin zuciya, za a fi karɓar al'amarin. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan feji na Sufi Media Connect, Allah tabaraka ta'ala ya sa masa albarka, ya ƙara ɗaukaka shi da jagororin wannan feji da wanda suke masu hosting na program, su Saidi Malam Nasir, su Saidi Malam Muhammad Usman Gashuwa, su Saidi Malam Yusuf Bauchi, duka da shauran duk wanda suke wato masu hosting, masu kula da wannan feji duka na Sufi Media Connect. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ƙara ƙarfafa ku akan wannan aiki naku da kuke da masu dafa muku. Malaman duk da suke zuwa suke ba da karatu a wannan feji, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu da san annabi, Allah ya datar da mu da san manzo Allah, kuma Allah ya mana baiwa ya saki harshen mu, ya ba mu dama mu ma mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yawaita. Eh, Allah ya ba mu dama mu yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita, kuma mu nemi kusanci da wannan yabon, kuma mu samu kusancin, mu nemi soyayyar manzon Allah da wannan yabon kuma mu samu. Allah ya mana haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana katari da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, Allah kuma ya mana a fili, wa ma zalika ala Allah bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq, al-khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq, الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقدار العظيم. اللهم يسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وهب لنا من لدنك ذرية طيبة وأموالا كثيرة، وبارك فيما رزقتنا من الأهل والأولاد والأموال، وقض اللهم حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء لهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرم ورب العالمين. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله كما لا نهاية لكمال الله كمالي وكمالي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, ma assalam. Insha Allah sai mun dawo wani lokacin a kusa, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu dora topic ɗin a halka ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.